Ɗaliban da 'yan asalin jihar Jigawa da suke karatun koyon aikin likitanci kuma suna aji na uku ne a jami'ar Sudan, wadda a shekarar da ta gabata rikicin ƙasar Sudan ya dawo da su gida. Tun daga wannan lokacin ne gwamnatin jihar ta Jigawa ta yi tatiritirin ganin cewar ta samar musu guraben karatu a wasu jami'o'in ƙasashen duniya, wanda daga ƙarshe aka samar musu guraben karatu a ƙasar Cyprus da kuma India. Kimanin ɗalibai 184 ne da suka sami guraben karatu a ƙasar Cyprus, yayin da 10 daga ciki za su tafi India. Da yake jawabi, gwamna Malam Umar Namadi ya bayyana wannan rana ta ban kwana da ɗaliban a matsayin muhimmiyar rana a gare shi da ma iyayen ɗaliban da su kansu ɗaliban. Gwamna Umar Namadi ya taya ɗaliban murna da iyayensu bisa samun wannan nasara, inda ya kuma yaba wa 'yan majalisar zartarwar jihar Jigawa, wanda da su ne aka yi ta faɗi tashi, musamman ma kwamishinan ma'aikatar ilimi mai zurfi.
Especially at the State Executive Council, from one thing to the other, from this school to this, from this decision to that decision, all in an attempt to ensure that we get the best for our students. The Honorable Commissioner of Higher Education and his team deserve commendation. This gentleman is a committed individual. We have started this struggle. I am sure this gentleman has never spent consecutively 2 weeks in his house.
A ƙarshe ya jaddada cewar gwamnatinsa a shirye take ta ci gaba da kula da karatunsu har zuwa kammalawa, inda ya hore su da su zama jakadun jihar Jigawa na gari da ma Najeriya, su dinga tunawa karatu ne ya kai su kuma za su dawo. Da yake nasa jawabin, kwamishinan ma'aikatar ilimi mai zurfi na jihar Jigawa, Dr. Isa Yusuf Chamo, ya yaba wa ƙoƙarin gwamna Malam Umar Namadi bisa irin fifikon da yake bawa fannin ilimi a faɗin jihar, la'akari da yanda ya bunƙasa tallafin karatu a jihar daga zuwansa, inda ya maida tallafin ya koma kaso 100% da kuma ƙara tabbatar da ilimin 'ya'ya mata kyauta a faɗin jihar.
His Excellency sponsor the students that are before you now to study at the two universities, one at Integral University, India, and the other at the Near East University, Cyprus. For those that are going to India, the 10 students cost state government the sum of 102,174,295 naira 80 kobo.
Shi ma shugaban ƙungiyar ɗaliban ya bayyana farin cikinsa da godiya da gwamnatin jihar Jigawa bisa karamcin da ta musu, tare kuma da yin alkawarin za su ba wa mara kunya. Wasu daga cikin ɗaliban sun bayyana wa Nasara Rediyo farin cikinsu kamar haka.
To, wannan shawarwari da muka ji ba abin da za mu ƙara cewa sai dai mu gode mai, kuma insha Allah shawarwarin nan za mu yi amfani da su yadda ya kamata, insha Allah.
Sunana Musa Bashir Lado a Jigawa Dan Ali. Hakika ina farin ciki matuƙa da wannan ƙoƙari da mai girma gwamnan jihar Jigawa, Dr. Malam Umar Namadi Dan Modi, ya yi akan mu. Babu da abin da za mu gode masa, babu abin da za mu yi masa sai dai mu yi masa addu'a, Ubangiji Allah ya sa ya fara lafiya, yanda ya fara lafiya Allah ya sa ya gama lafiya. Buri na shine bayan na kammala karatuna in dawo in taimaka jihata da ci gaba, in ciyar da ƙasa ta gaba.
Hafsat Bello. Alhamdulillah, mun gode sosai, Allah ya saka da alkhairi. Insha Allah duk mun gode da shawarorin kuma za mu bi insha Allah.
Taron bankwanan dai ya gudana ne a ɗakin taro na Banquet Hall da ke fadar gwamnatin jihar Jigawa bisa jagorancin gwamna Malam Umar Namadi. Muhammad Said Limawa.